أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan lokaci, a wannan rana ta Litinin, a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sheikh Ja'far Mahmud Adam, wanda aka fi sani da masallacin Barista Wada Bashir, rahimahullahu wa hafiza. A yau ita ce ranar da muka sanya za a fara tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan masallaci. Kuma duk da mun ɗan sami tsaiko na rashin sanar da ɗalibai a lokacin karatu a ranar Juma'a, amma alhamdulillah, masha Allah, an samu halartuwar da yawa daga cikin waɗanda suke a kusa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya mana tawfiki, ya kyautata niyyarmu, ya karɓi aikinmu, ya kuma ba mu ikon fahimtar ma'anonin Alƙur'ani tare da aiki da su. Mun yanke shawarar tafsirin zai faro daga Suratul Baqara. Tun daga Suratul Baqara mu tafi abin da Allah ya yi. In Allah ya ba mu mun iko mun sauke, wannan ni'ima ce babba da muke fatanta daga Allah subhanahu wata'ala. To, da taimakon Allah, yanzu za mu fara karatu a Suratul Fatiha, tafsirin Suratul Fatiha. Amma gabanin nan akwai muqaddima kamar haka. Mu sani cewa Allah subhanahu wataala ya saukar da Alƙur'ani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daidai lokacin da al'ummar da manzon Allah yake rayuwa a cikin ta ba ta karatu, ba ta rubutu, ummiyai ne. Sannan shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallama baya karatu, baya rubutu. Al'umma ce da ta dogara wajen kiyaye ilimi ta hanyar dogaro da hadda. Duk abin da ya sauka haddacewa suke. Hakan ne yasa mafi yawan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam sun haddace Alqur'ani. Ba a samu rubuce-rubuce a zamaninsa ba sai ɗan kaɗan. Sannan Alqur'ani ya sauka da irin usulubin Larabawa. A cikin zancensu akwai al-ijaz, akwai al-itnab, wani gun a zance a taƙaice, wani gun a tsawaita. Akwai at-takhsis wa ta'mim. Duk waɗannan asalib ɗin Ƙur'ani sai zo da wannan al-bushara da annazara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana wa sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam ma'anonin Alƙur'ani waɗanda ba su fahimce su ba, musamman ayoyin da suke ayoyi ne da suke mushkilul ayat ne da almutashabih. Malamai sun haɗu akan cewa Annabi ya fassara wa sahabbansa Alƙur'ani mai girma kuma sun fahimta. Sai dai sun yi saɓani: shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara musu gaba ɗaya Alƙur'ani harfan harfan, kalimatan kalimatan, daga Fatihatul Kitab har zuwa Nasi, ma'ana complete Alƙur'ani, ko kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara musu wani ɓangare banda wani ɓangare? Abinda Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake akai, alaihi rahmatullah, da wasu daga cikin malamai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara wa sahabbai Alqur'ani gaba ɗaya. Babu wani abu a cikin Alqur'ani wanda manzo sallallahu alaihi wasallam bai faɗi fassararsa ba kalma da kalma, saboda Allah ya ce: "Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim." Mun saukar ma da Alqur'ani, shine azzikru din, dan kai wa mutane bayanin abin da aka sauka musu. Suka ce to maza Allah ya bayyana musu komai. Haka ya zo a athar ingantacce, Abu Abdurrahman Sulami, Allah ya masa rahama, daga cikin tabi'ai, yana cewa: "Haddathana alladhina kanu yuqri'una alquran ka Ibn Abbas, ka Abdullah bin Abbas wa Ibn Mas'ud." Waɗanda suke koya mana karatun Alqur'ani a cikin sahabbai sun sanar da mu, sun ba mu labari, kamar Abdullah dan Abbas da Abdullah dan Mas'ud, cewa sun kasance idan suka koyo ayoyi guda 10, kuna ganewa, aya 10 in suka haddace ta, suka kwaikwayo, suka koyo ta wajen manzon Allah, to fa ba sa wuce ta, sai sun haddace ta, sai sun fahimci fassarar ta da ma'anoninta. Yace sai muka hada tsakanin haddar Alqur'ani da ilimin Alqur'ani. Shi yasa Abdullahi dan Umar ya shafa shekaru 10 ko 8 yana haddace Suratul Baqara, saboda ba haddace irin wacce muka saba ba, a riƙa haddace bakin ba tare da an san ma'anar ba. A'a, haddace da ta hada sanin ma'anoninta da kuma aiki da ita.
Suka ce wannan dalili ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wa sahabbai Alqur'ani gaba ɗayansa. Daga cikin dalilai da Sheikhul Islam ya ba da misali a muqaddimatun fi tafsir tashi, ya ambaci cewa ba zai yiwu wasu mutane su karanta wani fanni ba ba tare da su nemi fassara abin a wajen ahalin abin ba, kamar likitanci. Dole likitoci suna da istilahat, dole sai an koma wajen su, su za su yi bayanin waɗannan ma'anonin na abin. To idan haka ya tabbata a zancen ɗan adam, to a zancen Ubangiji subhanahu wataala min babi aula. Da wannan suka ce kenan annabi ya bayyana wa sahabbansa gaba ɗaya Alƙur'ani daga Bakara, tun daga Fatiha har zuwa Suratul Nas. Yayin da wasu malamai suka ce a'a, annabi bai bayyana musu dukkan Alƙur'ani ba, ɗan kaɗan ne, ayoyi kaɗan ne annabi ya fassara musu. Daga cikinsu akwai Jalaluddin Suyuti, suna dogaro da wani asar wanda yake da'ifi ne, bai inganta ba, hadisi ne munkar. Dan Aisha ta ce manzon Allah bai bayyana wa sahabbai Alƙur'ani ba sai abin da yake ɗan kaɗan, ayoyi kaɗan ya musu bayani, bai inganta ba. Akwai wanda suka tsaya wasat, a tsakiya, suka ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wa sahabbansa ma'anonin Alƙur'ani waɗanda suke buƙatar a ganar da su, domin Larabawa ne, fitarar su lafiyayya ce, suna da zallar fahimta. Babu wani abu da zaka faɗi da Larabci face sun fahimci abin, sai illa masha Allah, domin ba wanda zai kewaye Larabci da sani sai annabawa. Ba wanda zai ce ya san komai a yare in ba annabi ba. Annabawa su ake wa wahayi, su ne suke iya sanin ma'anonin komai, komai da komai. To amma wanda ba annabi ba, dole ba za a rasa wata kalma da bai san ma'anarta ba. Suka ce don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wa sahabbai wani nau'i na ayoyi waɗanda ba su gane ba. Abinda suka gane, annabi ba sai ya musu bayani ba saboda sun gane. Misali, ayat wancan hadisin cikin Sahih Bukhari, lokacin da Allah wannan ayat ta sauka, innal alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Iya abin da ba su gane ba shine az-zulmu, annabi ya musu bayanin wannan. Amma alladhina amanu sun sani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, lam yalbisu sun sani, ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun sun sani. Amma az-zulmu din shine ya musu iskali, sai da annabi ya ga musu shirka ake nufi. Haka Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam, Allah ya masa rahama, a cikin Fadailul Qur'an ya ambaci cewa Sayyidina Umar yana kan mambari, sai karanta wannan ayar wa fakihatan wa abba. Yace ammal fakiha faqad arafnaha, famal ab? To kayan marmari mun san me kayan marmari, to me ake nufi da abu? Sai kuma Sayyidina Umar ya shigo ya dan tsorata haka, sai ce hadha huwa takalluf ya Umar, wannan shine matsantawa, zurfafawa da wato ƙoƙarin ka gano abin da bai zama dole sai ka matsa kanka ba. Sai miƙa wuya ba tare da ya ƙara yin waccan tambayar ba. Kenan bai san me abu take nufi ba. Abdullahi dan Abbas, wanda shine turjamanul Qur'an, wanda manzon Allah ya roƙa masa Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil, ya Allah ka fahimtar da shi addini kuma ka sanar da shi tafsirin Alqur'ani. Tare da haka akwai abin da da kansa yake ba da shaida, kamar da Abu Ubaid ya ambata. Yace Abdullahi dan Abbas ya ce ban san me ake nufi da fatirus samawati wal ardi ba, cikin faɗin Allah madaukakin sarki, alhamdulillahi fatirus samawati wal ardi ja'ilil mala'ikata rusulan, ja'ilul mala'ikati rusulan. To wannan gabar fatiris samawati din, ya ce ban san me ake nufi ba. Yace sai da wasu Larabawan ƙauye suka zo su biyu suna jayayya, wannan yana cewa ana allazi fadartuha, wannan yana cewa ana allazi da'tuha. Yace ni na ƙagi rijiyar, wannan kuma ya ce ni ne na fara tona ta. Abdullahi dan Abbas ya ce sai a nan na gane abin da Allah yake nufi da fatiris samawati, wato wanda ya ƙage halittar su ya fara ainihin wato samar da su. Kenan akwai ayoyin da sahabbai wani abin annabi bai bayyana musu ba saboda sun san ma'anar abin. Akwai abin da kuma ya bayyana, wani yana gurin, wani kuma baya nan. To daga nan za mu gane masadir na tafsiri wajen sahabbai, marja idan sun yi saɓani shine masdari huɗu ne. Na ɗaya, Alqur'anul Karim. In ba su fahimci ma'anar aya ba, za su koma cikin Alqur'ani, wataƙila wannan ayar da aka faɗe ta, Qur'ani ya fassara ta a wani gun da kansa. Ko masdari na biyu shine sunna, za su koma wajen manzon Allah ya musu bayani idan ba su gane ba. Masdari na uku shine al-ijtihad wastinbat wal istinbat, ijtihadi da istinbati, sahabi da kansa ya ijtihadi ya fassara aya. Shi sa za mu yi ta jin fassarar tabi'ai, wa tabi'i kaza ya ce kaza, tabi'i kaza ya ce kaza, ba tare da ya hakaito fassarar sa daga annabi ba.
Wala Allah ko ya fassara ne da abin da malamin sa ya fassara mai, ko da ijtihadi, ko kuma da dogaro da wani hadisi ko wata aya. Allah, waɗancan yaran masu hayaniya a kore su, suna ɗan damu ma wallahi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya a wannan shine masdari na uku, al-ijtihad. Masdari na huɗu shine ar-ruju'u ila ahli al-kitab min al-yahudi wan nasara. Suna komawa wajen Kiristoci da Yahudawa wanda suke wannan lokacin, saboda su suke karanta at-Taura da Injila, littattafan da aka saukar gabanin Alqur'ani. A cikin su akwai kissoshi irin wanda Qur'ani ya ba da. Sukan tambaye su, duk da yake koma su ga ahlul kitab dan kaɗan ne. An gane ko? Allah ce sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina. Kaga Allah bai hana a tambaye su ba, amma dai abin da suka jiyo daga Ahlul kitabi dan kaɗan ne akan abin da suka ji daga Annabi, da abin da suka yi fassara da ijtihadin su, da abin da suka jiyo daga sahabbai ko a tsakanin tabi'ai a junan su. To dan haka tafsirin Alqur'ani mai girma daga nan za mu gane yana buƙatar duk wanda zai fassara aya, shin yaya Annabi ya fassara wannan ayar? Ɗaya kenan. Na biyu, yaya sahabban manzon Allah suka fassara? Yaya tabi'ai suka fassara? Shi yasa za mu ga Jalaluddin Suyuti a cikin Al-Itqan ya ambaci mutum 12 da suka shahara da tafsiri. Daga cikinsu akwai Abubakar, Umar, Uthmanu, Ali, kaga huɗu, akwai Ibn Abbas, akwai Ibn Mas'ud, akwai Ubay ibn Ka'ab, akwai Abdullah ibn Zubair. Banda su akwai wasu sahabban da su ma duk sun shahara wajen fassara littafin Allah, har da Ummul Mu'minina Nana Aisha radiyallahu anha. Saboda haka muna buƙatar fahimtar aya mu koma wajen Annabi ya fassara, sahabbai ya suka fassara, tabi'ai ya suka fassara. Idan wani ya zo ya fassara Alqur'ani sabanin tasu fassarar, in ta ci karo, ba za mu yi aiki da tashi fassarar ba. Wani tace muqaddimar mu a taƙaice. Akwai abubuwa da yawa da na so mu faɗe su, to amma ba za mu samu damar faɗi ba saboda yanayin lokaci. To ba tare ɓata lokaci, wanzu malam zai karanto mana Suratul Fatiha. Za mu fara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
To Allah subhanahu wata'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Gabanin mu karanta Suratul Fatiha, da farko za mu yi magana akan sunanta, ɗaya kenan. Na biyu, za mu yi magana akan adadin, wato ina ta sauka. Na uku, za mu yi magana akan adadin ayoyinta. Idan lokaci ya ba mu dama, za mu yi magana akan falalarta. Suratul Fatiha, wannan shine sunanta. Idan aka ce Fatihatu shay, ana nufin farkon abu da farau ɗansa. An kira Suratul Fatiha da Suratul Fatiha saboda me? Ita ce ake fara buɗe Alƙur'ani da ita, kuma da ita ake fara buɗe sallah. Shi yasa muna buɗe Alƙur'ani za mu ga ita muke fara gani. Ko dai bisa tawfiki tauqifi na manzo sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad da kansa ya ce musu su fara rubuta Suratul Fatiha a cikin mushaf, sannan Baqara, sannan An-Nisa, Ali Imran, sannan An-Nisa ila akhirih. Ko kuma a sahabbai ne suka yi ijtihadi, suka sanya Fatiha a farko, Baqara ta biyo baya. Duka maganganu biyun Alqadi Abubakar Al-Baqillani ya ambace su a cikin littafin sa Tartibut Tanzil. Abinda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya rinjayar, tartibin Alqur'ani mai girma da ijtihadin sahabbai ne, amma ayoyin faɗin alhamdulillahi rabbil alamin, daga ita sai arrahmanir rahim, daga ita sai maliki yawmiddin, haka alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, duk wannan tartibin na aya daga aya sai aya umarni ne daga manzon Allah.
Idan aya ta sauka, zai ce ku saka wannan ayar a surar da aka ambaci kaza guri kaza, sai su rubuta. Amma abin da ya shafi jerin sura, wannan da ijtihadin sahabbai ne. Shi yasa za mu ga masahib na sahabbai sun bambanta daga wannan sahabin zuwa wancan. Wani ya nashi da ya fara da Bakara, akwai wanda nashi ya fara da Iqra, akwai wanda ya fara da Suratul Kahfi, wa hakaza. Kaga kenan zamanin da Qur'ani yake sauka ba a jera surori a jere ba. Daga baya ne sahabbai suka yi ijtihadi, suka fara sanya Fatiha, sannan Bakara, sannan Ali Imran, sannan Nisa, sannan Ma'ida, ila akhirih. Wannan ijtihadin na sahabbai, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ya zama kamar wata sunna ta sahabbai. Bayan sun rubuta Qur'ani a Ar-Rasmul Usmani a haka, bai halatta mutum ya jirkita a rubutu ba. Amma karatu a sallah, ka iya karanta misali aya a Bakara, a Ali Imran ka dawo karanta wata a Bakara, babu laifi. In tilawa ce, zaka iya karantowa daga Nasi kai sama. Amma a rubutu bai halatta ka saba sunnar sahabbai ba, sai ka rubuta a jere. An fahimta ko? To da haka aka kira wannan sura da suna Suratul Fatiha, saboda ita ce farko idan ka buɗe Alqur'ani. Al-Imam Al-Qasimi shi ya ambaci wannan a cikin tafsirinsa. Sannan Al-Imam Al-Jurjani yana cewa Suratul Fatiha suna ne da ya zamanto alam, kamar sunan yanka ga wannan sura, amma bil ghalaba, yayi rinjaye. Amma in banda haka tana da wasu sunayen. Daga cikin sunayenta akwai Suratul Fatiha din. Ana ce mata Ummul Qur'an, ana ce mata Ummul Kitab. Daga cikin waɗanda suka hakaito wannan sunan akwai Al-Hafiz Ibn Kathir a cikin tafsirinsa, kamar da yake a nan a yanzu. Yace yuqalu laha al-Fatiha, ay Fatihatul Kitabi khattan, wa biha tuftahu al-qira'a fi salah, wa yuqalu laha aidan Ummul Kitabi inda al-jumhur. Wannan shine abin da jumhuri suke akai, ana ce mata Ummul Kitab. Amma wasu daga cikin magabata sun karhanta hakan. Anas ibn Malik, Hasanul Basri, Muhammad ibn Sirin, waɗannan ukun da na gaya muku sun ce bai kyautu ma a kiranta da Ummul Kitabi ba. Hujjarsu shine sun ce wai Ummul Kitabi Lauhul Mahfuz ne, Allon kudura shine Ummul Kitab. Hasanul Basri, saboda Allah Ubangiji na cewa me? Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu Ummul Kitab. To suka ce tunda Allah ya ce wa indahu Ummul Kitab, kaga Lauhul Mahfuz ake nufi. Hasanul Basri yana da wata fatawar cewa Ummul Kitab ko Ummul Qur'an su ne shi ana nufin al-halal wal haram, saboda faɗin Allah subhanahu wataala, huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun, sai ce me? Hunna Ummul Kitab wa ukharu mutashabihat. A wajen Hasanul Basri, al-ayatul muhkamat su ne ayoyin da suke bayani akan halal da haram, shi yasa aka ce hunna Ummul Kitab. Sai ce to kaga kenan Ummul Kitabi ayoyin halal da haram ake nufi. Sai suka karhanta kiran Suratul Fatiha da me? Sunan Suratul Fatiha. Amma magana mafi inganci shine abin da jumhuri suke akai, ana gaya mata Suratul Fatiha, kamar da ya zo a cikin hadisi ingantacce daga al-Imam Tirmidhi, ya karɓo hadisin daga Abi Huraira, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhamdulillahi Ummul Qur'an wa Ummul Kitabi was sab'ul mathani. Alhamdulillahi ita ce Ummul Qur'an wa Ummul Kitab, kuma ana ce mata sab'ul mathani. Manzon Allah da kansa ya kira ta da suna Ummul Qur'an, ya ce mata Ummul Kitab. Kaga bai kyautu wani ya karhanta ba. Da haka magana mafi inganci, Suratul Fatiha daga sunayenta akwai me? Ummul Qur'an, akwai Ummul Kitab. Haka kuma ma daga cikin sunayenta ana kiranta da suna Alhamdu, kamar da ya zo cikin wannan hadisin. Ana ce mata as-sab'ul mathani, kamar da Allah ya ce wa laqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'an al-azim cikin Suratul Hijr. Mun baka sab'ul mathani, shine Suratul Fatiha. Manzo Allah da kansa ya fassara haka. Daga cikin sunayenta ana ce mata as-sala, saboda hadisin da ya zo a cikin Sahihu Muslim, manzon Allah yana cewa qassamtu salata baini wa baina abdi nisfain, na raba sallah gida biyu tsakanina da bawana. Idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ce hamidani abdi. Idan ya ce arrahmanir rahim, sai ya ce me? Shakarani. Arrahmanir rahim, athna alayya abdi. Maliki yawmiddin, majjadani abdi, ila akhir alhadith. Hadith ne ingantacce cikin Sahihu Muslim daga Abi Huraira, cewa saqassamtu salata baini wa baina abdi nisfain. Me ake nufi da sallah a nan? Suratul Fatiha. Wala Allah an kira Suratul Fatiha da suna as-salatu saboda ita Fatiha din rukuni ce daga cikin rukunan sallah.
La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Daga cikin sunayenta ana kiranta da suna Ashifa'u, ana ce mata me? Ashifa, waraka. Amma hadisin da ya da ambatan haka bai inganta ba, hadisi ne mawdu'i, cewa Ummul Qur'ani shifa'u, Fatiha maganin kowace cuta ce, bata inganta ba, hadisi ne mawdu'i, kamar da Al-Hafiz Ibn Rajab Al-Hanbali ya bayyana a cikin tafsirinsa. Daga cikin sunayenta ana ce mata ar-ruqya, wato ruqiyya ce ita, tana maganin fitar da aljanu da dafi idan kunama ta harbi mutum. Saboda wani mutum ya wa dan uwansa ruqya da kamar dafi ne ya same shi, kamar maciji ko kunama, da ya karanta sai warke, zo yake ba manzon Allah labari. Manzon Allah cewa ma yudrika annaha ruqya, wa ya sanar da kai cewa Fatiha ɗin nan ruqya ce? Ya kai ka sani? Kawai tawfiki aka samu. Almuhim, ana kiranta da suna ar-ruqya. Duka waɗannan sunayen sun tabbata daga cikin sunayenta. Banda wannan, tana da wasu sunayen waɗanda ake gaya mata. A Suratul Fatiha, malamai sun haɗu akan cewa ta sauka, wato sura ce, ko mu ce sun yi saɓani, aya ce Makkiya ko madaniya, sura ce Makkiya ko madaniya, a Maka ta sauka ko a Madina. A wasu daga cikin malamai suna cewa Suratul Fatiha Makkiya ce, ta sauka ne a Makka. Daga cikin masu wannan maganar akwai Abdullahi dan Abbas, akwai Qatada Ibnu Di'amata Sadusi. Suna cewa Suratul Fatiha ta sauka ne a ina? Ta sauka ne a Makka. Wasu cikin malamai suna cewa a'a, ta sauka ne a ina? A Madina. Daga cikinsu akwai Abu Huraira, akwai Mujahid ibn Jabr al-Makki da wasunsu kamar Az-Zuhri, Ibn Shihab Az-Zuhri da Ata ibn Yasar, duk sun tafi akan cewa Suratul Fatiha a Madina ta sauka. Har ma an ruwaito hadisi daga Mujahid yana cewa shedan ya taba ihu so huɗu. Ihu na farko lokacin da aka koro shi daga aljanna, yayi wani irin ihu. Ihu na biyu lokacin da Allah subhanahu wataala ya tsine masa albarka, ko kuma hina lu'ina wa hina uhbita ila dunya min aljanna wa hina bu'itha an-nabiyyu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Wanne ne na hudun? Wa hina unzilat Suratul Fatiha. Ihu na farko sanda Allah ya tsine mai albarka, ya kwaɗa ihu. Ihu na biyu lokacin da Allah ya koro shi daga aljanna. Ihu na uku lokacin da aka aiko Annabi Muhammad, shedan yayi ihu. Ihu na huɗu lokacin da aka saukar da Suratul Fatiha. Haka Mujahid ya kafa hujja da wannan, yace kuma wa unzilat bil Madina, an saukar da ita ne a Madina. To yanzu muna da magana biyu, wasu sun ce a Makka, wasu sun ce a Madina. Magana rajiha, Suratul Fatiha ta sauka ne a Makka. Shi yasa nan Al-Hafiz Ibn Kathir da ya tashi sai ya rajjaha wannan magana, yace wal awwalu ashbah, na farkon shine yafi kama da daidai, ma'ana cewa a Makka ta sauka. Ibn Rajab, Allah ya masa rahama, Al-Hanbali yake cewa sahihul awwal, na farkon shine yafi inganci, cewa Suratul Fatiha ta sauka ne a ina? A Makka. Da haka yanzu mu riƙe wannan, Suratul Fatiha Makkiya ce. Me ake nufi da al-makki da al-madani? Ba zai gaya mana me zabit na sanin al-makki wal madani? Ya kamata mu riƙa tafiya da ilimi. Idan aka ce al-makki ko kuma aya Makkiya ce, ana nufin zahirinta yana nufin abin da ya sauka a Makka, madaniya abin da ya sauka a Madina. Amma dai maganar da za mu riƙe, wacce ita ce malamai suke faɗi tafi inganci, idan an ce wannan ayar Makkiya ce, ta sauka a Makka, ana nufin kafin manzon Allah ya hijira ta sauka, ko da ba yana cikin Makka ta sauka ba. Idan misali kafin ya hijira ta sauka, ko da ya je garin Madina sai ayar ta sauka a kansa, ko da ya je Ta'ifa, ko da ya je Sham, yana can sai aya ta sauka a kansa, matuƙar lokacin bai hijira ba, to wannan ayar wacce ce? Makkiya ce, ma'ana yar Makka ce. Lokacin Annabi bai ban Makka ba sanda ta sauka, ko da a Madina ko ta sauka. An gane? In aka ce madaniya kuma, shine abin da aka saukarwa da manzo sallallahu alaihi wasallam bayan hijira, ko da a ce ya je Makka, kamar irin ayar al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ta sauka akan manzon Allah a ina? A Makka, a ranar Arfa. Amma kuma bayan hijira ko kafin hijira? Bayan hijira. To tunda bayan hijira ne ta sauka, ba a cewa al-yawma akmaltu lakum a matsayin Makkiya, sai dai a ce madaniya ce. To Suratul Fatiha Makkiya ce, ma'ana ta sauka akan manzon Allah kafin yaushe? Kafin sallallahu alaihi wasallam yayi hijira ya tafi Madina. Malamai Sun yi ittifaqi akan cewa ayoyinta guda bakwai ne, kamar da Ibnu Jarir at-Tabari ya hakaito. An yi ittifaqi cewa suratul Fatiha ayoyinta guda nawa ne? Ƙwaya bakwai ne. Sai dai sun yi saɓani akan shin bismillah, Bismillahir rahmanir rahim tana cikin Fatiha ko ba ta ciki. Wasu suka ce Bismillahir rahmanir rahim tana cikin suratul Fatiha. To waɗanda suka shigar da ita cikin suratul Fatiha, in ka lissafa za ka kamar bakwai ne. Amma lissafin da suka yi, Bismillahir rahmanir rahim ɗaya, alhamdulillahi rabbil alamin biyu, arrahmanir rahim uku, maliki yawmiddin huɗu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nawa? Biyar, ihdinas siratal mustaqim shida, sai siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Gaba ɗaya aya ce. Ayoyi nawa kenan? Bakwai. Wasu kuma suka ce a'a, bismillah ba ta cikin suratul Fatiha kuma ayoyinta bakwai ne. Suka ce in ka ce alhamdulillahi rabbil alamin ɗaya kenan, arrahmanir rahim biyu kenan, maliki yawmiddin uku kenan, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in huɗu kenan, ihdinas siratal mustaqim biyar kenan, siratal ladina an'amta alaihim shida kenan. Sai suka ce aya ce nan, ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya ce. Kaga an samu aya nawa? Bakwai. Kuma wannan fassarar wannan na farkon shi yafi, na biyun shine yafi. An gane? To saboda haka malamai sun ittifaqi akan cewa ayoyin suratul Fatiha ƙwaya bakwai ne, kamar da Ibnu Jarir at-Tabari, Allah ya masa rahama, ya hakaito. Amma game da falalatta, a nan Al-Hafiz Ibnu Kathir ya nakalto falalar Fatiha daga al-Imam Ahmad dan Hanbal, tare da hadisi yana cikin Sahihul Bukhari a cikin Kitabut Tafsir, babu ma ja'a fi Fatihatil Kitab, amma ya fara da Musnad na Ahmad dan mu san cewa Al-Hafiz Ibn Kathir ya tasirantu da Musnad sama da kowane littafi a duniya na hadisi. Shi yasa a littafinsa Ikhtisaru Ulumul Hadith da ya tashi ya tsawaita magana akan Musnad sama da kowane littafi. Duk wanda yake bibiyar wallafe wallafansa ya san cewa Ibn Kathir ya yi matuƙar tasirantuwa da Musnad na Ahmad, yana fifita shi akan kowane littafi idan ya zo istidlali, tare da ya gamsu cewa Bukhari da Muslim asah. Yace qala al-Imam Ahmad bin Muhammad bin Hanbal rahimahullahu fi musnadihi: حدثنا يحيى بن سعيد عن شعبة حدثني خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي سعيد ابن المعلى رضي الله عنه قال. Wannan sahabi yake cewa kuntu usalli, ina cikin sallah, fada ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya kira ni. Yace falam ujibhu, ban amsa ba. Da na ga sallah nake, annabi ya kira ni, wane wane, ban amsa ba tunda sallah nake yi. Yace wa ataitu hatta sallaitu falam hatta sallaitu ataitu, sai da na gama sallah sai na zo wajen manzon Allah. Fa qala, sai manzon Allah ya ce ma mana aka anta atiyani, kai ko me ya hana ka zo ina kiran ka, kana ji ina kira, me ya hana ka zuwa? Qala, ya ce qultu ya Rasulullah, sai nace ya ma'aikin Allah, inni kuntu usalli, wallahi sallah nake. Qala, sai manzon Allah ya ce alam yaqulillahu, ba Allah ne ya ce ba, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da suka yi imani, istajibu lillahi walir rasul, ku amsa kiran Allah da manzon Allah, idza da'akum lima yuhyikum, yayin da suka kira ku, idan suka kiraye ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Yace thumma qala. To a nan za mu gane cewa kenan ko sallah kake, in manzon Allah ya kira ka dole ka amsa. An gane ko? Yace thumma qala, sai manzon Allah ya ce da ni la u'allimannaka a'zama suratin fil qur'ani qabla an takhruja min al masjid, zan sanar da kai surar da tafi kowace sura girma a alqur'ani kafin fitarka daga masallacin nan. Qala fa akhadha bi yadi, ya ce sai manzon Allah ya riƙe hannuna. Falamma arada an yakhruja min al masjid, yana riƙe da hannuna, ya riƙe hannuna bai faɗa ba, wani abu ya shagaltar da shi. Sai da manzon Allah zo zai fita, nace ya Rasulullah, innaka qulta la u'allimannaka a'zama suratin fil qur'an, kai ne ka ce da ni zaka sanar da ni surar da tafi kowace sura girma alqur'ani. Qala na'am, sai manzo Allah ya ce na'am, alhamdulillahi rabbil alamin, hiya sab'ul mathani wal qur'anul azim alladhi utitu. Yace eh, alhamdulillahi rabbil alamin, kaji sai annabi ya kira ta da haka. Yace hiya sab'ul mathani wal qur'anul azim alladhi utitu, ya ce ita ce sura da tafi kowace girma, ita ce alhamdulillahi rabbil alamin, kuma ita ce as-sab'ul mathani. An ce an kira ta da sab'ul mathani daga at-tathniya, li'annahu yusanna qira'atuha, akan maimaita karatunta sau biyar a rana. To kaga wannan ya ishi wannan ya zama falala ga suratul Fatiha. Ina gani sai mu tafi kai tsaye kan wato ko tafsirin suratul Fatiha. Amma gabanin tafsirin suratul Fatiha, bari mu tafsirin a'udhu billahi minash shaitanir rajim da kuma Bismillahir rahmanir rahim.
Allah madaukakin sarki ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A wannan faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim muna karantawa a cikin qira'a, amma ba ta cikin Alqur'ani. Umarni ne daga Allah subhanahu wata'ala a cikin Alqur'ani. Kamar a cikin suratul Araf Allah yana cewa khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billah innahu sami'un alim. Allah ya ce khudhil afwa, ka karɓi gwargwadon abin da ya samu na mu'amalan mutane, kowa ka mu'amalance shi gwargwadon halinsa. Wa amur bil urfi, ka umarci mutane da kyakkyawan hali. Wa arid anil jahilin, ka kauda kai daga jahilai, in wawaye sun ma wuta kauda kai daga gare su. Haka Allah ya umarci manzon Allah, ya ce wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, idan wani fusga daga shaitan ta fusge ka, Allah ya ce fasta'id billah, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kaga umarni ne na Allah. Allah ce innahu sami'un alim, lalle Allah mai ji ne mai gani. Kaga a nan sai Allah ya umarci manzon Allah abu biyu, yanda zai mu'amalanci shedanin mutum da shedanin aljani, masharrancin dan adam. Allah ya ga manzon Allah hanyar da zai bi ya kawai ya kashe wutar ƙiyayyarsa daga zuciyarsa, ya bice wutar hasadarsa daga zuciyarsa. Wace hanya ce? Shine ya kyautata masa. Allah ya ce mai khudhul afwa wa amr bil urfi wa arid anil jahilin. Kaga shedanin mutum kenan, zaka kawar da sharrin sa daga gare ka ta hanyar yi masa kyauta. Babu wata hanya da zaka canja tunanin mutumin da yake kinka, makiyinka daga cikin banu adama, sama da me kyautata masa. Amma kuma shedani daga cikin aljanu, sai Allah ya ce me wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billahi innahu samiul alim. Shi shedan aljani wannan kowace irin kyautata da zaka yi masa ba zai gamsu ba. Babu abin da yake nema a wajenka sai dai ga ka halaka. Hankalin shedan ba zai kwanta ba sai ran da ya ji ka da kai da shi a wutar jahannama. Ran da ya ganka kai da shi a wutar jahannama kuna babbaka, to sannan ne zai burinsa zai cika. Da haka duk abin da zaka wa shedan, babu hanyar da zaka burge shi. Hanya mafi sauƙi shine ka nemi tsarin Allah daga ras. Amma mutum zaka iya kashe wutar ƙiyayya ta hanyar kyautata masa. Haka idan muka duba, Allah Ubangiji yana faɗi a cikin suratul Mu'minun, yana cewa idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Allah ce ka tunkuɗe kyakkyawa da mummuna. Mana idan makiyinka daga cikin banu adama ya cutar da kai, kai kyautata masa, wannan zai kashe wutar ƙiyayyar. Ta iya wa in ka kyautata mai zai nadama ya dawo ya riƙa kyautata maka. An gane? Allah ce mu ne mafi sani da abin da suke siffantawa, kuma mun san hanyar da zaka bi kai maganin su. Shi sa muka gaya ma shine ka kyautata wa makiyinka, zai dawo masu. An gane ko? Allah ya ce amma gaba fa, na'am, nahnu alamu bima yasifun wa imma ba ita ba. Me aya ta ce gaba? Idfa billati hi ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Kace ya Ubangiji, ina neman tsarinka daga hamazatu shayatin, fusgar shaydan, yaudararsa da makircinsa. Kuma ka ce ina neman tsarinka ya Ubangiji kada shaidanu su halarce ni. Kaga nan ma an umarci dan adam ya kyautata maki mutum, zai juye ƙiyayya ta koma soyayya. Amma makiyin shaidan, makiyin aljani, wannan aka ce a nemi tsari da shi. Sai guri na uku, Ubangiji subhanahu wataala yana faɗi a cikin suratul Fussilat: idfa billati hiya ahsanu sayyi'a fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu haddin azim. Ka tunkuɗe mummunan abu da kyakkyawa, sai wanda yake da maki ne ya dawo kamar masoyi. Ba wanda za a ba wannan sai mutum mai haƙuri, sai mai rabo babba. Yace wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billahi innahu huwas samiul alim. Idan wata fusga ta same ka daga shaidan, ka nemi tsari daga Allah, lalle ne Allah Ubangiji mai ji ne masani. Duka waɗannan ayoyi ukun da na ambata muku, a cikin su an umarci manzon Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya nemi tsarin Allah daga shaidan jefaffe, maƙiyi ne. Amma mutum shi kuma ya kyautata mai, ta hanyar kyautatawa zai juye ya dawo an gane ko? Mutum ya kyautata masa ta hanyar kyautata zai juye ya dawo masoyi. Amma aljani, shedan, wannan shi sai dai ka nemi tsari da shi, saboda babu abin da yake nema sai halakar da kai. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Lokacin da aka tsine masa, aka kore shi daga aljanna, mai cewa annabi Adam: ara'aitaka hadha alladhi karramta alai la in akhartani ila ajalin qaribin la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Ya rantse da Allah, yawa Allah rashin kunya, cewa Allah ya ma ara'aitaka, ba ni labari ko kuma dubakka, hadha alladhi karramta alai, mutumin nan da ka fifita a kaina, ya ce in ka ban lokaci sai na halakar da zuriyarsa sai yan kaɗan daga ciki.
Ya rantse ce fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in, na rantse da izzaka duk sai na halakar da su gaba ɗaya. To ku gane ta yanda ba yanda za a yi shedan ya dawo masoyinka. Duk abin da zaka ba shedan ya kai aljanna? Bai kai aljanna ba. To ya yadda a koro shi daga aljanna kawai saboda tsananin kiyayyar da yake wa annabi Adam. Ya yadda a kore shi daga fadar Ubangiji. Ya san cewa in bai wa annabi Adam sujada ba, makomarsa wutar jahannama, kuma ya san aljanna haramun ce daga ras. Ya san za a kore shi daga fadar Allah, amma ya zaɓi hakan saboda tsantsakin annabi Adam. Ya yadda ya ƙone a wutar jahannama, ƙonewa ta dindindin shi da zuriyarsa, da ya da'a ga annabi Adam, da ya mutunta annabi Adam. Ya yadda har aljanna ta zama haramun a kansa shi da zuriyarsa. Ya yadda ya rabu da Allah rabuwa ta dindindin, ya zama tsinanne la'antacce wanda yake nisantacce daga rahamar Allah, duk saboda mai kin annabi Adam. To akwai abin da za ka yi wa shaidan ko ya dawo na gari? Akwai abin da za ka yi masa ya soka? Babu, har abadan abada. To amma mutum duk irin ƙiyayyar da yake ma, in kana kyautata mai zuwa jiwi, shi ko shaidan sai da ka ce mai a'udhu billahi minash shaitanir rajim.